Masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Lahadi 18 ga watan Agusta na shekarar 2024, wanda ya daidai da 13 ga watan Safar 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Takaitattun labarai za ku kalla daga nan Kakaki 24 tare da ni Abbas Abdurrahman. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya nisanta kansa daga wata kwangilar samar da magunguna ga ƙananan hukumomi 44 na jihar, inda ya bayyana cewa ba shi da masaniya a kan yarjejeniyar. Cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai Baba Halilu Dantiye da sakataren yaɗa labaran gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa suka fitar, gwamnan ya bayyana cewa bai da masaniya kan kwangilar ko tsarin da aka bi wajen bayar da ita. Gwamna Yusuf ya umarci shugaban hukumar ƙorafe-ƙorafen jama'a da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano da ya fara gudanar da bincike cikin gaggawa dangane da zarge-zargen. Ya kuma buƙaci al'ummar Kano da su ci gaba da haƙuri a yayin gudanar da binciken, yana mai ba su tabbacin cewa za a gudanar da binciken cikin gaskiya don bankaɗo haƙiƙar lamarin. A nan kuma jam'iyyar PDP mai mulkin jihar Bauchi ta lashe zaɓen shugabannin ƙananan hukumomin jihar 20 da aka gudanar a jiya Asabar. Shugaban hukumar zaɓen jihar Ahmad Makamani ya bayyana sakamakon a daren jiya a birnin Bauchi. Sai dai majiyar BBC da ke jihar ta tabbatar da cewa jam'iyyar APC mai hamayya a jihar ta yi watsi da sakamakon zaɓen, tana mai bayyana shi a matsayin fashi kan 'yancin masu zaɓe da kuma cutar da tsarin dimokuraɗiyya. Masu rajin kare dimokuraɗiyya a Najeriya sun soki yadda tsarin zaɓukan ƙananan hukumomi ke gudana a ƙasar, inda galibi jam'iyyar da ke mulkin jiha kan lashe zaɓe a duka ƙananan hukumomin da ke jihar. A nan ma dai a jiya Asabar ne wani ibtila'i ya faru a ƙauyen Kwarau da ke ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna, biyo bayan mutuwar wasu mutanen ƙauyen huɗu da wayar wutar lantarki ta kama. Har zuwa yanzu dai ba a tabbatar da ainihin musabbabin faruwar lamarin ba, amma wasu mazauna yankin sun danganta lamarin da wata wayar wutar lantarki da ta faɗa kan taransifoma. Wani mazaunin garin mai suna Lawan Ismail ya bayyana cewa lamarin ya ritsa da mutane huɗu, waɗanda suka haɗa da Malam Saminu da Sani da Ladi da wata yarinya budurwa, yayin da wasu mutane da dama suka jikkata. Kansila mai wakiltar mazaɓar Kwarau Muhammad Rabi'u Kwarau ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya bayyana cewa mutane huɗu ne suka rasu, yayin da wasu huɗu kuma suke kwance a asibiti. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta tabbatar da kashe wani hadimi ga gwamnan jihar Sunusi Gyaza da ɗaya daga cikin matansa a gidansa da ke unguwar Gyaza na ƙaramar hukumar Kankiya a ranar Juma'ar da ta gabata, inda suka yi awon gaba da matarsa ta biyu. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, Abubakar Sadiq ne ya tabbatar wa manema labarai faruwar lamarin, inda ya ce suna ci gaba da bincike kan lamarin. Mummunan lamarin wanda ya jefa al'ummar yankin cikin firgici da jimami, ya daɗa bayyana yadda matsalar tsaro ke ƙara taɓarɓarewa a jihar, inda ayyukan 'yan daba da suka haɗa da garkuwa da mutane da kashe-kashe ke ƙaruwa. A nan ma dai hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta cafke wani ɗan kasuwa mai suna Paul Okobaduga kan laifin safarar hodar Iblis zuwa ƙasar Vietnam a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja. An kama wanda ake zargin mai shekaru 54 a yayin da ake bincike a filin tashi da saukar jiragen sama na Abuja a ranar Litinin 12 ga watan Agusta. Yana ƙoƙarin tashi a jirgin Qatar zuwa Hanoi na ƙasar Vietnam. Kakakin hukumar ta NDLEA, Femi Babafemi ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a yau Lahadi a Abuja. Ya ce bayan kwanaki 4 ana gudanar da bincike, an fahimci Baduga ya haɗiye kullin hodar Iblis guda 88, wanda nauyinta ya kai kilo 1.710. A cikin bayaninsa, wanda ake zargin ya yi iƙirarin cewa shi ɗan kasuwa ne a Legas, ya kuma ce wani abokinsa ne ya ba shi hodar Iblis ɗin domin safararta zuwa ƙasar Vietnam kan kuɗi $2,000. A nan kuma ƙungiyar Serap mai fafutukar yaƙi da cin hanci a Najeriya ta buƙaci shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio da kakakin Majalisar Wakilan ƙasar Honorable Tajuddin Abbas su bayyana haƙiƙanin kuɗin gudanarwar da ake baiwa mambobin majalisun biyu a kowane wata. Cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar a yau Lahadi, ta buƙaci shugabannin majalisun biyu su bayyana mata cikakkun bayanan kuɗin da majalisun biyu ke kashewa a matsayin kuɗin gudanarwa. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan ƙasar ke ci gaba da tafka muhawara Kan yawan kuɗin gudanarwa da ake baiwa 'yan majalisar dokokin ƙasar a kowane wata. A makon da ya gabata ne tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya zargi 'yan majalisar da yanka wa kansu albashi da alawus-alawus a ƙasar. Kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL ya musanta zargin da ake yi kan cewa yana sayar da guraben aiki. NNPC ya ce, duk wanda ya bari aka yaudare shi ya biya kuɗi domin samun aiki a kamfanin, to duk abin da ya faru da shi shi ya jawo kansa. Hakan dai na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da babban jami'in watsa labarai na kamfanin Olufemi Soneye ya fitar a jiya Asabar. Mr. Soneye ya yi kira ga jama'an Najeriya, musamman masu neman aiki, da su yi watsi da wannan raɗe-raɗin. Soneye ya kuma bayyana cewa babu ƙamshin gaskiya a labaran da ake yaɗawa kan cewa kamfanin yana da guraben aiki na sayarwa ga duk mai son saye. Ya bayyana masu yaɗa irin wannan a matsayin 'yan damfara waɗanda ke son su cuci masu neman aiki. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da rage yawan tawagar wakilan ƙasar da za su halarci taron Majalisar Ɗinkin Duniya wanda za a gudanar a Amurka. Za dai a gudanar da taron na Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 79 a birnin New York da ke Amurka a cikin watan Satumba mai zuwa. Shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila ne ya sanar da hakan a jiya Asabar. Mai magana da yawun shugaban ƙasa, Ajuri Ngelale ne ya ambato Gbajabiamila na sanar da umarnin a lokacin wani taron bita da fadar shugaban ƙasar ta shirya wa shugabannin hukumomin gwamnati da ke ƙarƙashin kulawar fadar. Gbajabiamila ya ce shugaba Tinubu ya ɗauki matakin nan domin rage yawan kuɗin da gwamnati ke kashewa a lokacin tafiye-tafiyen jami'an gwamnati. To ƙarshen takaitattun labaran kenan na wannan rana. A madadin editan da ya tattara labaran kuma ya tace Nasir Gambo Abubakar Fage, sai Habiba Usman ta sarrafa na'ura. Ni da na karanto Abbas Abdurrahman nake cewa mu kwana lafiya.